القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda yake ajiya mun shiga cikin bayani akan simfi na biyu, kala na biyu, jinsi na biyu na mutanen da Allah ta'ala ya yi bayanin siffofinsu a farkon wannan sura ta Baƙara. Mun yi bayani akan muminai, sannan a jiya kuma Allah ta'ala yi mana bayani ko ya fara mana bayani akan kafirai tsantsa. Mun ce al-mu'minun al-khullas, wayannan kuma al-kuffarul khullas. Shine Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladina kafaru, lalle inda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, shin ka musu ainihin gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka musu ainihin gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi ainihin imani ba. Wanda yake a karatunmu da ya gabata a jiya mun yi bayani akan wannan aya da abin da ayan ta kunsa. Na muna cikin bayani akan ta sai kuma lokaci mana. Muna bayanin cewa in al'amarin haka yake, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirta daidai ne gare su, ka musu wa'azi kuma su wa'azi ba, ba za su imani ba. Sai muka ce to menene amfanin wa'azinmu? Za mu daina wa'azi kenan? Wanda Allah ta'ala ya halicce shi yana kafiri ba zai taɓa imani ba duk wa'azin da aka mishi. Wanda kuma Allah ta'ala ya ƙaddara ɗan bid'a ne, yana bin bid'o'i, manya-manyan bid'o'i na irin su khawarij, mu'tazila, jahamiyya, murji'awa da sufanci da abin da ya kama da wannan, ba maganan musu wa'azi kenan, ba za su dawo su bi sunna ba. Mu daina wa'azi kenan, ma'ana kowane gida ya cika, gidan kafirai ya cika, ba wanda zai fito daga gidan shigo cikin musulunci. Sannan kuma gidan bid'a shi ma ya riga ya cika, ba wanda zai fito daga cikin gidan bid'a dawo cikin sunna. Sannan kuma mumune su ma sun tsaya gidan imaninsu, ba wanda zai fita tsaya hakan nan. To sai muka ce faɗin wannan magana aƙida ce ta wasu sashi daga cikin sufaye waɗanda suke riƙo da ainihin babin ƙaddara su bar shari'a, wanda suke ganin cewa duk mutum daga gan shi ya taso yana aikin kafirci, haka Allah ta'ala ya kaddara mishi, sannan kuma abin da yake yi na kafircin Allah na so, da Allah bai so Allah ta'ala ba zai ba shi dama aikata wannan kafircin ba.
Haka ma duk mutumin da ya gan shi yake aikata bid'a, haka Allah ya kaddara mishi, kuma Allah na son bid'ar, kuma dan aiki wa Allah. Da Allah bai son bid'a din, da Allah ta'ala ba zai kaddara mishi wannan bid'a ba. Da haka nan ba magana da mutumin da yake bid'a, da mutumin da yake sunna, da mutumin da yake kafirci, da mutumin da yake musulunci, duk ɗaya suke, ba bambanci tsakaninsu. Muka ce wannan mummuna aƙida ce, ba aƙida ta Ahlus sunna ba ne. To sai muka ce duk da hakan nan da Allah ta'ala ya gaya manzan Allah cewa waɗannan da suka kafirta, innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum aw lam tunzirhum la yu'minun. Duk da hakan nan kuma Allah ta'ala ya kirayi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya musu wa'azi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. Ya kai annabi, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar gare ka daga wajen Ubangijinka. Ma'ana kai wa'azi akan abin da Allah ta'ala ya saukar maka, ka isar da shi. In ko baka isar ba, in baka aikata ba, to shikenan baka ainihin isar da mazancin da Allah ta'ala ya aiko ka da shi ba. To sannan muka ce har ila yau Allah ta'ala ya ƙara gaya manzo Allah, fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Duk da haka nan dai kai wa'azi. Tun da an wajen Allah ta'ala bai gaya mana su wane ne daga cikin kafirai za su mutu akan kafircinsu ba. Mun yi bayani a jiya, akwai wasu kafirai waɗanda yake Allah ta'ala ya kaddar za su mutu akan kafircinsu, irin su Abu Lahab, irin su Abu Jahl, da abin da ya kama da wannan. Sannan muka yi bayanin cewa wasu kafirai ne ke bantattu, ba dukan kafirai ba. Inda a ce dukkan kafirai ne, to da bai kamata in aka wa kafiri wa'azi amshi wa'azi ba. To kuma bacin nan an samu dewa daga cikin kafirai an musu an amshi wa'azi ne. Haka Allah ta'ala ya umarci ya ce mu wa'azi, za mu yi wa'azi. Ba mu san su wane ne in an musu wa'azin, wa'azin ba zai amfana da su ba. Ba mu san su wane ne in an yi wa'azin zai amfana da su da za mu yi ta wa'azi. Wanda muka yi wa'azi daga cikin kafirai an shi musulunci bai cikin wannan aya, wanda ko bai amsa ba yana cikin wannan aya din. Haka ma wanda muka yi wa'azi daga cikin yan bid'a da zuwa ga sunna bai cikin ayan nan, wanda ko ya mutu akan bid'a shi yana cikin wannan aya din. Haka muka yi bayani akai. Sannan abu na gaba muka ce yana yiwa in mun musu wa'azi din za su amfana, kamar da Allah ta'ala ya ce fa zakkir inna fa'ati zikr, kai wa'azi, lalle wa'azi yana amfanarwa. Yana da yiwa daga cikin su akwai wanda Allah ta'ala zai amfana da shi da wa'azin mai ansa ya musulunta, ya amsa ya dawo kan sunna bar bid'a shi. Na uku kuma mu ɗin nan mu ma muna yin wa'azin ne, mu da muke wa'azin za mu amfana, mu za mu amfana. Mai da Allah ta'ala yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wane ne fi kyawun magana daga mutumin da ya kira mutane zuwa ga abauta Allah shi kadai, kuma aiki na kirki, kuma ya ce ni ɗin nan ni ne farkon mai miƙa wuya zuwa ga wannan wa'an da nake muku. Haka kenan duk mutumin da yake wa'azi ana sa rai shi yake fara yin aiki da abin da yake wa'azi a kan shi. Ka zo kana kiran mutane zuwa ga abu kaza ko baka aikatawa, to yin wa'azi yana lizumta mutum, yana zaburar da mutum, yana kuma shajja'a mutum ya yi aiki da abin da yake karantar da mutane. Don kasu waye gari yana cewa shi kaza shi ba bai yi ba. Haka amfanin wa'azin kenan. Da haka ne za mu yi ta wa'azi ne. Wannan aya din bata kashe mana guya ba akan cewa wa'azin ba zai amfani ba, dan ba mu san su wane daga cikin kafirai da Allah ta'ala ya kaddari ba za su anshi wa'azin ba, ba mu san su waye kuma za su anshi wa'azin ba. Kuma yin wa'azin yana amfanar da mu, shi ma yana cikin wannan duka ake. Irin wannan ayoyi a cikin Alkur'ani suna da dama, kamar yadda Allah ta'ala ya cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabul alim. Allah ta'ala na cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ta cancanta a kansu na ainihin bata, sai Allah ce la yu'minuna, ba za su imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ta zo musu kuwa ba za su imani ba, hatta yarawul azabul alim, har sai sun ga azaba mai raɗi tukunna ake. Haka shi ma ayan na daidai ke da wancan duka. To su wane ne kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu za su ɓace ba za su imani ba? Ba mu sani ba duka ake. Sai dai kuma to wa'azi, ba za a fasa wa'azin ba.
Haka nan ma Allah ta'ala yake cewa wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Ya Rasulullah, wallahi wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi da zaka zo ma waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara kenan, bi kulli ayatin, da kowace irin aya, sai Allah ta'ala ce ma tabi'u qiblatak, ba za su ba qiblatka ba. Haka shi ma dai nan Allah ta'ala faɗa kan ta kuma an sha yin wa'azi, an samu wasu daga cikin ahlul kitab, wasu daga cikin Nasara sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ashe kenan Allah ta'ala ya faɗa hakan ne domin ya nuna wa manzo sallallahu alaihi wa alihi fa'idan wannan, domin tasliya ga manzon Allah, domin tasliya ga ainihin masu wa'azi. Kar ka sa a cikin ranka in ka wa'azi kowa sai ya fahimta. Allah ta'ala ya kasa mutane mu'mini da ainihin kafirai, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta. Sannan duk waɗannan gidaje guda biyu Allah ta'ala ya yi alƙawari zai cika su. Sannan kuma wa'azi shine naka, sanya wa'azi a cikin zukata mutane su amsa su yi aiki da shi ba naka ba ne, na Allah ne. Mun yi bayani a baya ko akan hidaya. Wannan lallashi ake wa manzo Allah. Kada ka ɗauka in ka wa'azi dole kowa sai ya gane. Kai dai ka sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora a kanka. Lallashi Allah ta'ala yake. Shi sa Allah ta'ala yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam fa in a'radu fama arsalnaka alaihim hafiza. Idan sun kauda kai, kai ya Rasulullah, ba mu aiko ka ka zanto mai gadi mai tsari a kansu ba. In alaika illa albalag, babu komai akan ka ya Rasulullah illa isarwa. Wa in aradu fama arsalnaka alaihim hafiza. In sun kauda kansu, kayi wa'azi, kayi wa'azi, sun ki an san wa'azi din, ya Rasulullah, ba mu aiko ka ka zanto mai gadi mai tsari a kansu, babu komai akan ka illa isarwa. Wa ma ala rasul illa al balagu mubin, babu wani abu akan manzo illa isar da sako, saƙon da ke an bayanan sako. To kai ma mai wa'azi haka na Allah ta'ala ya dora akan ka. To kuma idan ka fahimci wannan ayoyi da muke bayani daga jiya zuwa yau, za ka yi baƙin ciki, ka yi wa'azi mutane ba su an shi gaskiyar ba, gashi ta fito ƙuru-ƙuru, amma kada ka yi baƙin cikin da zai kai ka zuwa ga ainihin halaka. Kada ka yi hakan. Bisa Allah ta'ala yake cewa manzo Allah wa man kafara fala yahzunka kufru wala tahzan alaihim. Wa man kafara, duk mutumin da ya kafirce ya butulce, kada ainihin kafircin ya bakanta maka rai. Wala tahzan alaihim, kada kai baƙin ciki akan kin amsan gaskiyar da suke. Nan kuma yana maganan kada a yi baƙin ciki gabaki ɗaya ba ne, baƙin ciki da zai kai mutum zuwa ga ainihin halaka. Kada kai hakan. Amma dole ne mumini yana ga gaskiya ta bayyana, kuma yanda yake san ƴan uwan shi da alkhairi su ki amsan wannan gaskiya ɗin, zai baƙin ciki. Amma baƙin cikin kai wuce iyaka har ya kai ya sanya ka ka fita daga cikin hayyacinka, ya kai ka zuwa ga ainihin halaka. Kakkai hakan. Haka Allah ta'ala ya gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ba kuma duk da haka din da aka gaya maka ba lalle ba ne a amshi wa'azinka. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi wa'azi shekaru 950. Mutanen da suka anshi da awashi ɗan kaɗan ne. Manzo Allah shekaru 23 yana wa'azi. Da sauran annaba, wani annabi ya zo ya wa'azi ba wanda ya anshi wa'azin shi, wani mutum biyu, wani mutum uku. Hakan na aka samu a cikinsu. Kai dai ka sauke nauyinka kuma Allah ya baka ladanka. Amma duk da hakan nan in kana wa'azi mutane ba su ansa, kada wannan ya sa ka taƙaita da wa'azi din, kai wa'azi. Kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na kira mutane na dare da yini, sai ce falam yazidhum du'ai illa firara, ba abin da wannan kira nawa yake ƙara musu illa guduwa daga da'awata, ba su amsa. Sai ci gaba da cewa wa inni da'awtuhum jiharan, na kira su a bayyane, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na bayyana musu da kira din kuma na ɓoye musu ɗaiɗaiku duka ake dinna musu wannan, ba su amsa ba. Amma kuma duk da haka Annabi Nuhu bai daina ba, bai gajiya ba akan ansan wannan wa'azi. Haka ne yake ta yi. An binci wannan ko? To kai ma haka za ka yi, kar ka daina yin wa'azi ɗin. In kana wa'azi, ladanka Allah ta'ala ya baka. Sannan ɓace wanda suka ɓace ba zai cutar da kai ba.
Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ya ku wanda suka yi imani, ku lizumci kawukanku, abinda kuka yi wa'azi akan shi ku lizumce shi, ku aiki da shi. La yadurrukum man dalla idza hadaytum. Wanda ya bace ba zai cutar da ku in kun shirya. An bayyana wannan ko? To sannan kuma har ila da fa'idan da yake cikin wannan aya din, duk mutumin da ake mishi wa'azi bai jin wani canji a cikin zuciyar shi, bai jin wani ɗarɗar a cikin zuciyar shi. Da mun ce al-inzar shine al-ilamu wal iblagu ma at-takhwif ma ittisa'i zaman lil ihtiras. Inzar kenan. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum ɗin nan muka ce inzar shine sanarwa da isar da sako tare da tsoratarwa, kuma an baka yalwar lokaci dan ka ɗauki matakin kare kanka daga abin da ka tsoratar da kai gare shi. To duk mutumin da ake mishi wa'azi, ana tsoratar da shi lahira, ana tsoratar da shi Allah, ana tsoratar da shi jahannama, bai ɗaukan mataki kariyar shi daga jahannama ɗin, yayi kama da waɗannan kafirai ɗin. Sai ka ɗauki mataki don ka samu kariya daga wannan abin da ake tsoratar da kai akan shi ne jahannama. Abin da ake tsoratar da kai shine kamun Allah. To sai yanzu baka ɗauka mataki ɗin, to kayi kama da irin waɗannan kafirai ɗin. Wannan siffa ce ta ainihin kafirai, su suke da wannan. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa khatamallahu ala qulubihim. Allah ta'ala ya shafe, ya rufe akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma ainihin jinsu, wa ala absarihim gishawa. Sannan idanuwansu kuma Allah ta'ala ya sanya musu yana, wala kuma azabun azimun, suna da azaba mai girman gaske su wa'annan mutane. To ka kalli ayan nan ta zo da hukunci biyu, hukunci ɗaya ga ainihin zuciya da ji, hukunci ɗaya kuma ga idanuwa. Da ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ta'ala ya rufe ainihin zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma jinsu. Wannan suna kiran shi alwaqfu attam. Kana tsaya wajen khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, ka tsaya wajen waqafu ne attam a wajen malaman tajwidi, dan jimlan ta cika, ma'ana ta fito fili. Sai ce wa ala absarihim gishawa, ita ma jimla ce tam, sai ce walahum azabun azim, shi ma wannan haka yake. Da haka nan hukuncin da Allah ta'ala ya ɗora a nan, da zuciya da ji Allah ta'ala ya rufe su, idanuwa kuma Allah ta'ala ya sanya yana rufe. Hukunci aka su daban-daban duka ake haka yake. Sai ya zanto kenan fa yakunu al-khatmu ala al-qulubi wal asma. Wannan rufewa din yana ga anin zuciya ne da kuma ji. Sannan kuma wa yakunu al-ghishawa kuma ala al-absar, akan idanuwa. Haka suke duka. Kuma inda Allah ta'ala yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi waja'ala ala basarihi ghishawa. Haka Allah ta'ala shi mai raba nan ya ce afara'aita, ashe baka ga man ittakhadha ilahu hawahu, mutumin da ya riki san zuciyar shi ce abin bautan shi ba, wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ta'ala ya batar da shi akan ilmi ya sani, wa khatama ala sam'i, Allah ta'ala rufe anin zuciyar shi akan jin shi, wa qalbi da zuciyar shi, yace wa ala basari ghishawa, kuma Allah ta'ala ya sanya yana a idanuwan shi. An bince wannan ko da inda kuma Allah ta'ala ya ta fa iya sha'illahu yakhtimu ala qalbik, in Allah ya so sai ya rufe anin zuciyarka. A ga zuciya dai rufe ta ake, haka nan take aukuwa. Shi kuma idanuwa yana ake sami shi. Wani lokaci kuma da idanuwan da zuciya da ainihin ji din duk Allah ta'ala na rufe su. Kuma da Allah ta'ala yake cewa ula'ika alladhina aba Allahu ala qulubihim was sam'ihim wa absarihim wa ula'ika humul ghafilun. Allah ta'ala yake cewa ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya rufe zukatansu, was sam'ihim da jinsu, wa absarim da idanuwansu, wa ula'ika humul gafiluna. Allah ta'ala ce wa'inda su ne cikakkun marabkana daga barin bin Allah da wa'azantuwa da abin da ake musu wa'azi akai.
An bayyana wannan ko? Almuhimmu dai zuciya da ji rufe su Allah ta'ala yake, idanuwa kuma yana ake samu su, amma kuma wani lokaci Allah ɗin yana rufe idanuwa ɗin da wannan ayan da makaranta yanzu ko? To Allah ta'ala ce wa khatama Allah ala qulubi, Allah ta'ala ya rufe zukatansu. To menene ake da an al-khatamu anan? Al-khatamu anan masdarun ne shi, kaman ka ce khatamtu shay khatman fa huwa makhtumun wa mukhattamun, aka mai shadda lil mubalaga. To kuma ma'anan shi shine at-taghdiyatu ala shay, rufa abu, wastisaqu minhu, da daura bakin shi, hatta la yadkhuluhu shay'un, dan kada wani abu shiga cikin shi, hatta la yusala ila ma fihi, har kar a sadu zuwa ga abin da ke cikin sa, wa yudu fi ghairi ma fi, a sanya mishi abin da ke ba cikin shi yake. Shi na kira al-khatam anan. An bayyana wannan ko? To ku duba wannan fassara da aka al-khatam din, mu alakanta shi da wancan aya, wa khatama Allahu ala qulubihim. Ko? Khatama Allahu ala qulubihim. An bayyana wannan ko? Muka ce al-khatam anan shine at-taghdiyatu, at-taghdiyatu ala shay, rufa abu, wastisaq minhu, da daura bakin shi, hatta la yadkhuluhu shay'un, dan kada wani abu ya shiga cikin shi, hatta la yusal ila ma fihi wa la yud'u fihi ghayr ma fihi, kada a sadu zuwa ga abin da ke cikin shi, kada a sanya mishi abin da baya cikin shi. Kaga wannan al-khatam da ake magana a nan wajen shine yana mana nuni ne akan cewa Allah ta'ala ya rufe zuciya, ya ɗaura bakin zuciyar don kada wani abu na imani shiga cikin zuciyar, kada a sadar da wani abin da ba shi zuciyar take zuwa a cikinta, kar a hakan. An ɗaura zuciyar, an kulle zuciyar, an yi wannan. An binci wannan ko? An riga an rufe. To irin waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ta'ala yake cewa a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. An rigaya an rufe zuciyar, an ɗaura bakin zuciya ɗin, duk abin da za ka faɗa na alkhairi ba zai shiga cikin zuciyar ba, ba zai shiga ba. Tamma mutane baka san wane ne Allah ta'ala ba zuciyar tashi ba, kuma ya ɗaura bakin zuciyar tashi, alkhairin zai shiga cikin shi ba. Duk da haka za a yi wa'azi, amma dai Allah ta'ala ya gaya mana akwai mutanen da suke duk wa'azin da za ka wallahi ba za su anshi gaske ba, ko da gaskin ta bayyana gare su. Duk daɗin wa'azinka, duk hikimarka, duk salon wa'azinka, duk kyakkyawan wa'azinka ba za su amsa ba. Bayan za a yi su amsa. To anan aka ce alkhatam kashi biyu ne, akwai hissi akwai ma'anawi. Akwai alkhatamu mahsusun, shine wancan bayanin muke a cikin lugar larabci. Ko da wasi aka rubuta aka ɗauki stamp aka buga a samanta a ƙasanta, haga an hana a shigar da wani rubutu a ƙasan wannan rubutun da aka yi. An riga an buga stamp, duk rubutun da aka yi a ƙasan stamp ɗin nan jabin rubutu ne shi, na saman shi ne daidai. Ko jarabawa ake yi ka cika shafi ƙasan shafin baka cika ba, sai aka sa aka sassoke ƙasa haka. Ka san kana jarabawa kai ɗayan malami ne kai, idan kai makin ga ɗan wani sashin wajen rubutun layi layi ba cika ba, sai ka raba yara takarda ɗin, sai wani zai cike sai ya kama ka ce ai kama ta kuma shi makin. Amma idan ka layi ka zazzana, in ya zo ya rubutu a saman layin, ka san aga wannan shine al-khatim al-hissi kenan. Duk mai karta ya san wannan, ka san ana haka, ɗalibai suna haka ne. An fahimci wannan ko? Sannan kuma akwai al-khatim al-ma'nawi, shine wannan da an take magana ake. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ta'ala Ya rufe zuciyarsu, ya ɗaura zuciya ɗin, duk abin da za ka shigar ba zai shiga ciki ba. Waɗannan mutane sun zaɓa kansu ɓata. Da zaɓin ɓatan da suka yi, sai kuma Allah ta'ala shi kuma ya rufe zuciya ɗin. Abin da suka so kenan ake. Allah ta'ala ya shartar da su, ya musu bayanin shari'a, sun isha shari'a ɗin. Kamar da Allah ta'ala ya muna nanata wannan, wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Amma samudawa muka shiryatar da su, muka musu bayanin shiriya, ga hanyar da za ku bi nan, ita ce Allah yake so, ita ce shiriya da Allah ta'ala yake so, in kuma za ku je aljanna. Fastahabbu al'ama, sai suka zaɓi makanta, suka zaɓi halaka, suka zaɓi kafirci akan shiriya. To wannan zaɓen da suka yi, shi kuma Allah da ya ga haka suke buƙata, sai ya buga stam a cikin zuciyar tasu, ya ɗaura zuciyar, duk wa'azin za a yi ba za a amsa ba. Sun zaɓa kansu abin da suke so kenan ake. An banci wannan ko? To nan da ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. To wannan ya rufe yake gare su. Malamai suka ce al-khatmu ala al-qulub, rufe zuciya da ɗaura zuciya ɗin, sai suka ce huwa adamul wa'ayi anillah bi mafhumi mukhadabati wal fikr fi ayati, shine adamul wa'ayi, rashin samun ɗauka da amsa daga wajen Allah ta fuskar rashin fahimtar abin da Allah ta'ala yake faɗi na saƙo, da kuma yin tuntuni akan ayoyin, tuntuni akan ayoyin Allah. To shine a nan duk lokacin da ka tsinci zuciyarka kana aikata wani laifi, aka ja maka ayan alkur'ani mai girma ko hadisi matsala ingantacce, zuciyarka bata anshi wannan, ga abin ya bayyana a fili, duk kidamanci mutum ya gane abin da ake nufi da wannan abu, amma zuciyarka ta rufe, ta ƙi fahimtar wannan magana. Ko kuma an gaya maka duk mutumin da ya aikata aiki irin kaza irin sakamakon shi, wancan yayi ga yanda Allah ya da shi, wancan yayi ga yanda Allah ya da shi, sai ka yin tunani akan wannan aya da Allah yake nuna maka. To Allah ta'ala ya riga shafa zuciyarka. Allah ya shafa zuciyarka. Allah ya shafa zuciya. Bari in kawo misali da waƙi yanzu a gani. Kamar mutumin da kullum ana wa'azi ko kuma kullum ana sanarwa, mutumin da yake shan ƙwayoyi na sanya maye, ya sha wiwi, yana haukacewa, yana kaza, yana kaza, kuma kaga wancan aka gaya maka wiwi ya sha yayi, wancan ma, wancan ma misali kenan ake. Gashi ga aya a fili misali kenan ake. To amma kuma sai kana sha. Wannan bai da ani alwa'yu akan wa'azin da ake mishi, bai da fikira da tunani akan alamuran da yake gani waɗanda sun haukace abin da yake aikatawa. Kuma ana gaya maka ba tabbas wata rana za mu mutu, kuma Allah ta'ala zai yi sakamako akan duk aikin da muke aikatawa. Kaga wancan ya mutu, kaga wancan ya mutu, kaga wancan ya mutu, duk wanda bai daga jikinka ba, zuciyarka ta shafi, babu wani canji. Nan ba a ce sai kan toma asumi ba ka zani ba, a'a, dinga samun canji. Dama wa'azi abin da ke buƙata canji, ko dan yaya ana samun canji tare da kai. To ko canji ɗaya ba a samu tare da kai, to shikenan zuciyarka ta riga an shafi da ke naki. Wa ala sam'ihim, shi kuma al-khatmu ala sam, suka ce huwa adamul fahimil qur'an, rashin fahimta alqur'ani, iza tuliya alaihim, in an karanta musu alqur'ani, aw du'u ila wahdaniyati, ko kuma an kira mutane zuwa ga suka ita Allah shi kadai, ba sa iya fahimtar alqur'ani. An gaya musu ga abin da alqur'ani ya faɗa ne, sun ƙi da su fahimta. In an karanta musu alqur'ani, an kira su zuwa ga suka ita Allah da bauta shi kadai, su hannu Allah ta'ala ya hana, su aikata Allah ta'ala ya yi umarni, ba sa bi. Da su ma'anan jinsu an shafe shi, an rufe shi, an ɗaure shi, duk abin da za ka faɗa ya shiga ta nan ya fita ta nan, ba sa ji.
Sai ce wa ala absarihim gishawa. Su kuma anan al-khatmu al absar, an sanya yana Arfa idanuwansu. Sai suka ce huwa adamu hidayati lin nazar fi makhluqati, shine rashin ainihin shirye shi idanuwa din daga kallo zuwa ga ainihin halittun Allah, wa ajaib masnu'ati, da kuma abubuwan ban mamaki na abin da Allah ta'ala ya sana'anta. Duk mutumin da idan shi yake a buɗe zai kalli halittun Allah, zai ga abubuwan ban mamaki na Allah subhanahu wata'ala. Kunnen shi a buɗe yake, yana sauran alkur'ani, ya san ba zancen ɗan adam bane shi, ana fassara mishi ya san abin da yake ciki gaskiya ne. Wanda kuma zuciya take a buɗe, gaskiya take buƙata, za ta yi wa'azi, za ta ɗauki wannan wa'azin da ake, za ta gamsu da shi. Amma wanda duk wa'annan gaban nashi guda uku suka tafi akan wa'annan abubuwa, to shikenan an riga an shafe su, duk wa'azin da za ka yi ba za su amsa ba. Amma mu ba mu san wasu mutane ba ne Allah ta'ala shafa zuciyarsu da jinsu da ganinsu. Za mu yi wa'azi ne kawai. Allah ba mu ladan wa'azi, sannan kuma mu ma mu yi aiki da abin da muke wa'azi ake, wanda kuma Allah ta'ala zai amfana da wa'azin, shi ma zai amfana. Haka shi ma yake. An binci wannan ko? Malamai suka ce to yaya zuciya, asbab na zuciya ta a shafe ta? Da suka kawo cewa anna dhunuba iza tataba al qulub aglaqta, lalle zunubai idan sun bibi ga zuciya suna rufe zuciya din. Kullun zunubi kake aikata sun bibi, ba tuba ba gyara ayyuka, suka zunuban nan sun rufe ainihin zuciyar taka. Suka ce wa iza aglaqta, idan kuma zunubai suka rufe ainihin zuciyar mutum, a ta hina izin alkhatm, wannan alkhatm din da Allah ta'ala yake faɗi khatama Allahu ala qulubihim, sai zuwa zuciyar mutum min qibalillahi, daga wajen Allah. Hakinan wannan shafa zuciya din da rufe zuciya din ba wai jarabawa ce Allah yi, a'a, daga aikin Adam shi ya nema ta hanyar zunubi. Shi ne suke magana inna zunuba iza tataba'at al abdi aglaqta, idan zuciya suka bi ga ainihin dan adam ga bawa suna rufe zuciyar shi. In kuma zunubin ya rufe zuciyar tashi, wannan alkhatam din zai zuwa zuciya ne, an riga an rufe kenan a wannan lokaci. Kamar da tabbata a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Imam Ibn Hanbal ya fitar da shi da isnadi wanda ke hasan, inda manzon Allah ya ce innal mu'mina iza aznaba zamban, lalle mu'mini idan yayi zunubi, kanat nuktatun sauda fi qalbi, za a samu wani dugo baki a zuciyar shi. Duk zunubin da ka aikata, musamman kaba'ira, sai wani dugo baki ya zauna a cikin zuciyarka. Dugo baki na nan. To wannan zunubi din iza ta taba, idan ya bibi kana ta yi kana ta yi ba tuba, sai ma mai duka zuciya ne. Allah ta'ala kuma sai rufe zuciya ɗin shikenan. Mana ba Allah ba ne rufe zuciyar ibtida'an, kai ne kai sababin rufe zuciya ɗin da aikinka. Amma idan kai zunubi ɗin bai ta tabu'i ba, shine ce wa taba wa naza'a, sai Allah ta'ala yake cewa fa in taba wa naza'a, idan ya tuba wa naza'a, ya janye daga zunubin nan, wastaghfara, ni ya nemi Allah gafara, saqalat qalbuhu, sai zuciyar shi ta kankare wannan bakin, ta tsabtatu, ta yi haske, ta kuma mai santsi. Fa'iza zada zadat, idan ka ƙara yin zunubi kuma wannan bakin abun sai ya ƙara dawowa. In kuma da mutum baka tuba ba, baka daina ba, baka istighfari ba, sai bakin ya ƙara ƙaruwa, haka zai ta ƙaruwa duka ake. Ya ce hatta tugul a qalbuhu, har wannan bakin ya rufe zuciyar gaba ki duka ake. Sai manzo Allah ce fazalika arran, wannan shine arran da Allah ta'ala yake cewa kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksubu, ma kanu yaksubuna, abinda suke aikatawa na zunubai, rana sai yayi tsatsa, Yayi baki, yayi duhu, ya mamaye ala qulubi, akan zukatansu. Haka shi kenan wannan khatam din, khatamallahu ala qulubihim ɗin nan, ba ibtida'an ba ne. Allah ta'ala ke sanya wannan bakin a cikin zuciya, ya rufe zuciya din da aikinka, zunubanka ya ja maka wannan abu. Da haka zunubi yake. An binci wannan ko? To sannan kuma wannan zuciya tamu, idan zunubai suka bibiyu ta samu wannan alkhatamu din, to a nan lokacin la yakun al-iman ilaha maslak, babu wata mashiga ga imani. Imani ba zai shiga cikin zuciya din. Wala lil kufr minha makhlasun, sannan kuma kafirci ba zai fita daga cikin zuciyar ba. Sai aka ce fa zalika huwa al-dabu huwa al-khatm, wannan shine rufe zuciya din. An riga an rufe kenan. Mana duk lokacin da mutum ya waye gari yana bibiyar da saban Allah, to a wannan lokaci ne Allah ta'ala zai rufe zuciyar tashi. Duk wani wa'azi kyakkyawa bai da mashiga, duk wani mummunan tunani bai da mafita a cikin zuciya din. Kullun zuciya tana cikin mummunan tunani, tana cikin hanyoyi dabaru da za ta bi da saba Allah. Haka zuciya za ta zauna. An bayyana wannan ko? Sannan muka kalli ayan nan, tana yin raddi akan qadariya, wanda qadariya allazina yaz'umuna anna al-ibad khaliqu li af'ali, cewa bayi su ne suke halitta ayyukansu, Allah ta'ala bai da alaka da ayyukan bayi. Kaga ana Allah ta ce wa khatama Allahu ala qulubihim, khatama Allahu ala qulubihim, Allah ta'ala ya shafa zuciyarsu, ya rufe zuciya din. Haka Allah na da alaka da ayyukan. Idan mun nemi aikata aikin alkhairi, Allah zai agaza mu aikata. Idan mun nemi aikata aikin sharri, Allah zai taimaka ci da muke buƙata mu fada sharri. Kaga Allah na da alaka misali kenan. Kuma Allah ta'ala shi ya halicci mahalicci ayyukan, amma ya ce aikin nan kan mi mummuna ne, wannan kyakkyawa mu aikata. Da a ce dan adam shi ne yake kirkirwa kanshi aiki, shi ne kirkirwa kanshi rufe zuciyar shi ɗin nan, kai tsaye babu izinin Allah, da sai Allah ta'ala ce khatama ala qalbihi wa ala sam'i, shi kanshi. Amma sai ce khatama Allahu ala qulubi. Amma fa akwai aikin adam, dan mun ce az-dhunubu ko iza tataba'at, in sun bibiyu. Muka ce innal mu'mina iza aznaba zamban kanat nuktatan, sai kai zunubi tukun. In kai zunubin ne kuma sai Allah ta'ala ya shafa zuciya din. Ba haka nan kawai ba laifin da kai Allah ya shafa zuciya, a'a, ba haka Allah yake. Naka da aikinka in kai ƙoƙarin shirya, Allah zai shirya da kai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In mutumin da ya ƙoƙari shirya yake buƙata, za mu nuna mishi hanya, za mu nuna mishi hanya din, kuma zai shirya din. Wa man yu'min billah yahdi qalba. Duk mutumin da ya iman da Allah, iman na gaskiya, Allah ta'ala zai shirya zuciyar shi. Wanda kuma ya nemi bata bayan shirya ta bayyana gare shi, zai bace. Magana sun gudanar duka da muke bayani ko, to shi ma haka yake magana ake, shi ma raddi ne akan wannan duk. To me yasa a nan aya din Allah ta'ala sai ifradin as-sam, amma kuma sai ya jam'i na ayin al-absar, kuma ya kaddamar da ani absamu akan absar? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'i, mufradi ne shi, wa ala absarihim jam'i. Me yasa haka ne? Malamai suka ce abin da yasa Allah ta'ala ya hakan nan, suka ce anna dhalika li fadli sami albasar, saboda fallan ji akan gani. Suna ganin gani ya falala akan ji, ka ya falala akan gani. Me yasa? Suka ce li'anna al-insan Yasma'u min amami wa min khalfi. In ka fuskanci gabanka ana magana zaka ji, in ma a bayanka ake magana zaka ji, ba haka ba ne? Wa yasma'u an yamini wa an yasari, in ana magana a damanka zaka ji, in ana yin a hagu ma zaka ji. Wa min fawqi, in ana magana saman ka ma zaka ji. Wa min tahti, ta ƙasa ma duk mutum zai ji. Suka ce wafin nur, zaka iya jin magana a cikin haske duk yawan hasken, mafi zulma, haka ma zaka iya jin magana a cikin duhu. Suka ce ammal basr falisa kazalika, ba haka yake ba shi. Ba ka iya ganin bayan, kana ganin gabanka ne. Ba ka iya ganin abin da yake daman ko abin da yake hagunka sai ka juya. Amma shi ɗan adam jinka in ka tsaya tsaye ta kowane ɓangare in aka magana za ka ji, ta saman ka ne, ta ƙasan ka ne, ta damanka, ta hagunka, a duhu ne, a hasken, duk za ka gani. Amma shi gani ba haka yake ba. Isa Allah ta'ala ifradin asam kuma ya kaddama shi wajen bayani akan albasr, absar. Likitoci musu ƙara cewa haka abin yake, saboda duk jijiyoyi da suke da alaƙa da ainihin gabanmu suna tafiya da alaƙa zuwa ƙwaƙwalwarmu. Sai ce idan sun sauko idanuwa suna da hanyoyi bin tafiya jijiyoyi ɗin, shi ko ji hanya ɗaya ne kawai. Da suke cewa idan wannan hanya ɗin ta rushe duk kunnuwa ba sa ji, ba sa ji duka ake. Amma hanyoyin biyu, ido ɗaya, in hanyar ido nan ta lallace, idan na biyu ba zai gani ba, sai in bin duk sun lallace sai idan ya mutu duka ake. Da suke cewa ai ba a samu al'asanmu wanda yake da kunne ɗaya bai da kunne ɗaya. In ce an ce mutum asanmu ne, duk kunnen baya ji. Duk diman sun kawo hikima ne, wallahu alam bi zalika ko misali kenan ake, domin a ƙara maka me hikiman da Allah ta'ala ya haka dan ka gane wannan. Sannan kuma abu na gaba shine, menene dalilin da yasa Allah ta'ala ya shafi anin zukatan kafirai da jinsu da kuma ganinsu? Ba haka nan kawai ba ne. Allah ta'ala ya shafa zukatansu ne dan abubuwa guda uku. Aka ce al-kufru wal ma'asi wastihbabu dunya ala al-akhirah. Haka nan ma duk mutum da ya gan shi ya halaka daga cikin al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ta zo shiga ta kuru-kuru yake amsa, ɗayan ukun nan: kafirci, in musulmi ne saban Allah, da san duniya akan lahira. Kafiri duk ukun nan ya haɗa, musulmi ku ya haɗa abun nan guda biyu, san duniya da kuma saba Allah. Abinda Allah ta'ala yake cewa bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Bal taba Allahu alaiha, Allah ta'ala ya shafa zuciyar ne, ya rufe zuciya din, ya daura zuciyarsu, sai ce bi kufrihim, da kafircinsu. Sai Allah ya ce fala yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba illa qalila, sai ‘yan kaɗan daga cikin kafirai su ne kaɗai za su imani. A ga shi kenan kafirci, mutumin da ya zaɓa kanshi kafirci, don in gamsu shi zaɓa kanshi kafirci. Kullum mu duba wannan adam ku, amma Samud fa hadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda. Ya zaɓa kanshi su kafirci. Yasa Allah ta'ala yake magana bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ta'ala ya rufe zuciyar, ya ɗaura zuciyar so da kafircin su. Sai ce fala yu'minuna illa qalila, ba masu imani daga cikin kafirai sai ɗan kaɗan daga cikin su. To haka nan ma istihbabu dunya al akhirah, mutum ya fita duniya akan lahira. Bal tusiruna hayatad dunya, kun fifita rayuwar duniya, kun zaɓe ta. Wal akhiratu khairu wa abqa, lahira tafi alkhairi kuma tafi wanzuwa, tafi tabbata. To fifita duniya akan lahira shi ma yana sababa Allah ta'ala ya rufe zukatan mutane da bayi duka ake. Mai da Allah ta'ala yake cewa zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya alal akhirah. Haka abin ya auku ne saboda sun so rayuwar duniya akan lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. Lalle Allah baya shiryatar da mutane kafirai. Sai ce ulaika alladhina daba Allahu ala qulubihim was sam'i wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. An bayyana wannan ko? Allah ya ce Allah ta'ala ya halakar da su ne saboda sun so rayuwar duniya akan lahira. Lalle Allah ta'ala baya shiryatar da mutane waɗanda suke kafirai. Sai Allah ya ce ulaika alladhina daba Allahu ala qulubi. Waɗannan su ne Allah ta'ala ya shafa an zukatansu da jinsu da ganinsu. Ya ce ulaika humul ghafilun, su ne marabkata. Kaga a nan da yake maganar cewa bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Sun so rayuwar duniya akan lahira. Ba ma kafirai kawai, dan shi kafir ya haɗa da kafirci, ya haɗa san duniya, ya haɗa saban Allah. Amma a nan da kafirai da musulmi duk su yi tarayya. Ana samu daga cikin musulmi sun fifita rayuwar duniya akan lahira. To wannan duk wa'azin da zaka mishi daga cikin musulmi ba zai amsa ba. Ya riga ya yi nisa, ya kuma halaka, ba zai ɗauka ba. Haka nan shi ma alma'asi ya saban Allah shi ma, kamar dai wancan hadisi na makaranta na Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Ahmad ya fitar da shi isnadi hasan, da manzon Allah yake cewa innal mu'mina idza aznaba zamban kanat nuqtatun sauda fi qalbi. Za a samu wannan digon bakin abu a cikin zuciyar shi. Fa in taba wa naza'a wastaghfara, idan ya tuba ya janye daga wannan zunubi din, ya nemi gafara a wajen Allah din, saqulat qalbu, sai zuciyar shi ta kankare, ta washi, ta yi haske, ta yi santsi. Wa in za da zadat, in ya ƙara wannan abin zai ƙaru. In yana ta zini baya tuba baya janyewa, sai wannan abin ya ta ƙaruwa. Sai ce hatta ya alu qalbahu, har wannan abin ya mamaye zuciyar shi. Shine wancan da Allah ta'ala yake magana cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Sabala shi ma na haka ne. Naka wannan asbabu guda uku ɗin nan su ne suke sanya Allah ta'ala ya rufe zukatan mutane, ya rufe jinsu, ya rufe maganinsu. Ga dai sun karanta ƙuruƙu da idanuwansu, sun ga abin da ke shine daidai, ba za su ba. Sun ji wannan abin shine daidai, ba za su ɗauka ba. Zuciyar ta da wani abin shine daidai, ba za su ba. So da saɓon Allah da kafirci, san duniya akan lahira, ya mamaye su wannan abin da kake. An ban wannan ko? To haka nan zukata ta kafirai, zukata na waɗanda suka kauce wa dokokin Allah, haka Allah ta'ala ya siffanta su. Ya siffanta zuciya da an al-khatim, khatama Allahu ala qulubi. Sannan kuma Allah ta'ala ya siffanta zuciya da akan inkarin gaskiya, inda Allah ta'ala yake cewa qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Zukatan suna inkarin gaskiya kuma suna da girman kai. Duk na gan shi ya baka hazaka da shi yake shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya siffanta zukatan kafirai da wanda ba su san gaskiya da anhamiyya. Za ka da wani lokaci ƙabilanci, abin da aka taso aka da iyaye da kakanni suke kai, ko abin da ƙabila take kai, ko kuma abin da uba ko malami yake kai, duk da ya san gaskiya ne ba zai ba. Ko da malamin ka ne aka maka bayanin ga yana kan bata, ka ce ba za ka ba, to zuciyarka ta kama da irin zuciyar kafirai. An bayyana wannan ko? Mai da Allah ta'ala ya ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata. Allah ta'ala ya sanya a cikin zukatan waɗanda suka kafirta irin wannan hamiyya, ƙabilanci, ta'assubanci, suka bi wannan. To irin wannan zuciya din mai ta'assubanci, mai ƙabilanci, har abada in kai wa'azi ba za ta ɗauka ba. Haka nan ma yana jin gaskin sai ya juya kai, ba zai amsa ba. Insiraf. Allah ta'ala siffanta zukatan al-insiraf su ma wannan. Allah ta ce sun man sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Haka Allah ya siffanta su, sun man sarafu, sannan suka juya, sai sarafa Allahu qulubahum, Allah ta'ala sai juya zukatan nasu, bi annahum qaumun la yafqahun, mutane ne waɗanda suke ba su da fahimta, ko kai ba za su amsa ba.
Sun kau da kai, sun juya. Juya wannan ko zanto hissi ko zanto ma'anawi, duk zukatansu ne wannan abu. Sannan kuma wani lokaci Allah ta'ala ya siffanta zukatan da an almarad, fi qulubihim maradun fa zadahum Allah marada. A cikin zukatansu akwai wata cuta, sai Allah ta'ala ya ƙara musu wannan cuta din. Haka suke. Ko kuma kunci, yana ji ana ga mishi gaskiya sai ji kunci a cikin zuciyar shi, kaman ka takura mishi, kaman zai mutu, kaman numfashi zai an ɗauki. Wa man yuridillahu an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan. Duk wanda Allah ta'ala ya kaddari ya batar da shi bayan bin hanyar bata da shi mutumin yayi, Allah ta'ala yaj'al sadrahu, zai sanya zuciyar shi dayyiqan, mai kuncin gaske, harajan, tana cikin takura. Haka nan zai kuma da kake, haka nan zai ɗauka. Daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce walahum azabun azim. Wa'annan mutane suna da azaba mai girman gaske. Suka ce al'azabu lughatan shine alhabsu wal man, tsarewa da hanawa. Suka ce yuqalu azabahu an kaza, azabahu an kaza, ai ma'ana ahabasu wa amna'u, na tsare shi na hana shi aikata ba, shine azabu al'azab. Walahum azabun azim, ma'ana za a tsare su, za a hana su daga cikin jahannam. Kuma aka ce wannan azaba din mai girman gaske a musu. An bayyana wannan ko? Tsare abu ana kiran shi al'azab, ana kiran shi kuma alman, kamar da ya tabbata a cikin asari na Sayyidina Ali radiyallahu anhu da yake cewa a'azibu nisa'akum an al-khuruj, a'azibu nisa'akum an al-khuruj. Ku tsare matanku, ku hana matanku fita, shine a'azibu nisa'akum an al-khuruj. Shi ma wannan yana ɗauka wannan abin da kake. Haka ma Sayyidina Ali asarin shi lokacin da ya raka wata rundunar yaƙi zuwa ga yaƙi ne, sai yake ce musu, yake musu wasiya, azibu an zikirin nisa fa inna zalika yaksiru anil ghazw. Yace azibu an zikirin nisa fa inna zalika yaksirukum anil ghazw. Azibu, ku kame, ku hannu daga tuna matanku, domin yin wannan abun yana karya ku daga yaƙin ku. Kaga azaba ake magana nan. To nan sai yake magana suwar na azaba da Allah ta'ala zai wa mutane a lahira suna da yawa. Ana yi azaba bidar da duka, ko da ƙonawa da wuta, ko da yanke hannu, ko da ɗaura da igiya, duk azaba ne wannan. Dan Allah ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi. Amma al'asal fil azab a cikin lugha shine al-habsul man, za a yi tsare ka. In an kai laifi aka tsare ka, azaba ne shi ma. Kayi laifi aka hana ka amfani da wasu kayayyakin ka, shi ma wani azaba ne. Kayi laifi a maka bulala, azaba ne. Kayi laifi a ƙona kayanka, azaba ne. Kayi laifi a maka rubin, shi ma wani azaba ne. Duk ire-iren wa'annan abubuwa duka ake. Kamar masu zina, in za musu ainihin bulala, mai Allah ya ce? Wal yashhad azabahuma qa'ifatun minal mu'minin. Wasu jama'a daga cikin mu'minai su halarci wannan azaba. Mai azaba da su? Ko dai rajamu ko kuma bulala. Haka an kira rajamu, harbi da duwatsu, azaba. An kirayi kuma bulala da za a mazinaci, shi ma azaba. Da aka wannan tana azaba mai girman gaske wanda Allah ta'ala musu tanaji. Walahum azabun, sai ka ce azimun, aka ta na kira dan a girma maka abu. Annabi maka ce lalle azaban da Allah ta'ala zai wa wa'annan mutane tana da girman gaske. A wannan babi duka ake. Ina ganin annan lokaci yayi, za mu dakata anan insha Allah, mu ansa an tambayi zuwa ainihin gobe, sai mu tura aka in Allah ya so ya. Okay, to alhamdulillah, an ce ga Malam Ibrahim, babban limamin masallacin Rajabal Mai Kusa, kuma daga cikin manyan malamai da suke wannan anguwa da ma jihar Kaduna gaba ɗaya. Muna tare da shi a yanzu, ya zo wajen wannan karatu namu, kuma uba ne gare mu, malami ne gare mu. Masha Allah, Allah saka alkhairi.